Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadar Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna maku barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Sannan kuma muna maku barka da yau, barka da wannan rana mai albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum a wannan gida muna ta ƙoƙari, muna ta fiddo asrarai da laƙunƙuna domin taimako ga 'yan uwa. To bi iznillahi yau ma Allah ya bamu dama mun fito da wani muhimmin sirri, wato sirrin mallaka ne bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin mallaka ne bi iznillahi ta'ala, kuma wannan sirrin mallaka mujarrabi ne, mujarrabi ne. Wanda duk ya aikata wannan sirri zai tabbatar da ingancin shi. Kamar yadda aka sani, mutane suna godiya akan asrarin da muke basu. To insha Allahu shi wannan sirri, ya 'yan uwa, kamar yadda kuke ganin shi, haka za a rubuta shi. Lakin abinda ba mu abin nan ba, saboda mun dai san kowa ya fahimci abin da ke akwai. To haƙuri na gaba fihi ne ba mu buɗa ba. Eh, hakurin ne ba mu buɗa ba, shi ma ana buɗa shi kamar yadda mimun ɗin nan yake, shi ma sai a sa suna. A yadda ake aikata wannan sirri na mallaka insha Allahu, wanda duk yake so ya mallaki, wanda yake so ya mallaka, kamar mace tana so ta mallaki saurayinta, to ga hanya mafi sauƙi insha Allahu. Kamar namiji yana so ya mallaki matarsa, ga hanya mafi sauƙi insha Allahu. Kamar yadda aka sani dai, a yanda lokaci yake ta abin nan, ba mazan ba, ba matan ba, kowa na ta neman sirrin mallaka. To insha Allahu ga shi nan mun fito da shi domin a yi aiki da shi a ji daɗi sosai, kuma a yi mana addu'a idan aka yi aiki da wannan sirri. Ana rubuta makisi na fihi abadan insha Allah, kamar yadda ake ganin shi insha Allahu haka. To haka za a yi shi bi iznillahi ta'ala insha Allahu. To shi kenan, in aka rubuta shi za a rubuta kamar ƙafa shidda ko tara insha Allahu, kamar yadda aka gan shi. To haka za a rubuta shi insha Allahu. Idan aka rubuta a inda aka buɗe ɗin nan, to a nan ake ɗauko suna sai a sanya shi. Daidai nan inda aka buɗe, to nan za a ɗauko suna sai a sanya. Idan aka ɗauko sunan abin da ake buƙata a ciki aka sanya, to idan an yi haka ne don a rubuta a sha, to sai a rubuta ɗin, sai a samu ruwa, sai a wanke, sai a sanya shi. Idan ya kasance an samu ruwa an wanke kamar yadda aka rubuta shi, to sai a samo farin gamo insha Allahu. Eh, sai a samo farin gamo. In aka samo farin gamo sai a daka shi, sai a sanya garin a cikin wannan rubutu. To insha Allahu da an sha aka shafa fuska, to bi'iznillahi an amshi wanda ake so a mallaka insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma a rubuta za a yi takardar, to a rubuta a yi laya, sai a samu wajen suri a sanya ko kogon tsamiya insha Allahu kamar yadda aka gani. To insha Allahu a bayanin ya taƙaita daga nan kenan insha Allahu ta'ala, sai kuma wani lokaci Bi'iznillahi idan mun tashi za mu fito da wani muhimmin sirrin insha Allahu ta'ala. Sannan kuma muna ƙara ba da uzuri akan tsaiko da ake ɗan samu ɗin game da shi wannan aiki da muke yi na li'ilafi ɗin da ba mu gama ba. Amma za mu ci gaba shi ma insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.